Kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Da yake muna cikin wata ne wanda yake wata ne na Rajab, wata wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake girmama shi. To don haka za ku ga cewa al'amuranmu sun fi karkata ne a ɓangaren watan Rajab ɗin. Insha Allah yau ma ina tafe muku da wasu tsaraba ne na wasu ayyuka wanda suka shafi watan Rajab. Da yake watan Rajab wata ne wanda yake kusanta mutum da Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan yake kuma nisanta shi daga da barin wasu ayyuka. Ana so mutum ya azumta kowane rana daga cikin watan Rajab gaba ɗayan shi. Amma idan wani uzuri ko kuma lalura ya sa mutum ba zai iya azumtan duka watan ba, to duk ranar da mutum bai yi azumi ba, ana so ya yi wannan istighfarin ƙafa 1000. Sannan idan mutum ya yi ƙafa 1000, idan Allah Subhanahu wa ta'ala zai ba shi ladan wanda ya azumi a wannan ranar. Shi da yanda wannan istighfari yake shine kamar haka. Wannan istighfarin da kuke gani shine wanda ake so mutum ya karanta shi sau 100 duk ranar da ba zai sami yin azumi a wannan watan ba. Sannan kuma har wala yau ya zo a hadisi cewa duk wanda yake yin wannan istighfarin sau 70 bayan sallar asuba, sannan kuma sau 70 bayan sallar la'asar, to idan ya mutu a cikin wannan watan, Allah Subhanahu wa ta'ala zai yarda da shi, sannan kuma za a kare shi daga shiga wuta. Insha Allah ya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku biyo ni a zama na gaba domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.